أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora karatu bisa ga farkon Suratu Gafir. Wannan sura da ake ce ma Suratu Gafir, waton sura ce makiya wadda an ka saukar a tsarin surori na Makka. Sannan kuma surat tana da ayoyi 85. Sannan abin da surat take karantarwa, jagoran bayani na surat, cewa Alƙur'ani mai girma saukakke ne a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, ba tattararin labari na ba ko ƙirƙirarren labari. A'a, littafi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma tana bayani game da irin mu'ujizoji na Alƙur'ani da kuma cewa shi Alƙur'ani littafi ne gagararre, tsararre, wanda Allah shi ya jibinci tsare shi. Ƙarya ba ta zuwa gaba garai balle baya garai, ma'ana ɓanna ba za ta shiga gaba garai ba ko baya garai. Sannan kuma hayyo surat cikin jagora abin da take bayani cewa Allah Maɗaukakin Sarki waton zai azabtar da duk wani wanda ya so ya shigo da wani abu na jayayya ta ƙaryatawa game da Alƙur'ani da kuma shigowa da ɓanna domin ya waton ya turmuzasuwa ko ya ƙaryatar da abin da Allah ya faɗa a cikin wannan littafi na Ƙur'ani, to Allah ba zai ba shi lamuni ba, zai kama shi tunan duniya kuma ya kama shi lahira. Allah ya kare mu. Sannan kuma tana bayani game da irin darajar imani da muminai, yadda Allah yake son su, yake ƙaunarsu, kuma yana yassa bayinsa daga cikin zaɓaɓɓun bayi ne makusanta, su ne mala'iku, suna yin addu'a da istighfari ga waɗanda na yi imani. Da dai sauran bayanai cikin wannan sura, insha Allahu duk za mu samu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Na'am. Hamin. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna so makaratu da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Hamin. Allah shi ne masani da ma'anar waɗannan haruffa na Hamin. Allah ya ce tanzilul kitabi, saukar da littahi shine Alƙur'ani, minallahi, daga Allah yake, Al'aziz, wanda yake mabuwayi gagarare, wanda komi bai gagararsa, Al'alim, masani. Bi ma'ana Allah maɗaukakin sarki shine ya yi wahayin wannan littahi ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya saukar da wannan littahi ta hanyar wahayi ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi Alƙur'ani ba labari na wanda aka tattara ba, tattararin labari, sannan ba ƙagaggen labari na ba, ƙirƙira ta labari. A'a, wahayi ne daga Allah maɗaukakin sarki akan manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah nan da ya wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Al'aziz, gagararre, wanda komi bai buwayarsa, wanda ya buwaye komi, ya gagari komi, ya ɗau haka, ya buwaya. Sannan kuma Al'alim, wato masani, wanda yake babu wani abu wanda zai ɓoyu gare shi, iliminsa ya kewaye dukkan komi, kamar yadda buwayarsa ta haɗa dukkan komi. Allah ce gafirin zambi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Gafirin zambi, shi Allah shi ne mai gafarta zunubai. Bi ma'ana Allahu gafiru zunuba almustaghfirin, Allah shi ne mai gafara zunuban masu neman gafara. Shi Allah shi ke gafarta zunubai gaba ɗaya. Sannan bayan haka wa ƙabilit taubi, kuma shi ne mai karɓar tuba, ai shi ne mai karɓar tuba ga waɗanda na tuba, shi ne Allah. Mai ma'ana shi ne wannan da ke jin ƙai ga masu mai da al'amari gare shi, masu komawa gare shi, to shi ne mai jin ƙai gare su. Waɗannan duk siffofi ne na Allah maɗaukakin sarki. Idan ka roƙi Allah gafara, to Allah zai gafarta ma. Idan har koma ga Allah ka tuba, Allah zai karɓi tubarka. Shi Allah ya siffantu da wannan siffofi, kenan kamala cika ta rahama tana ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ya ku jama'an musulmi, mu yi ƙoƙari mu yawaita tuba ga Allah maɗaukakin sarki, mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, mu nemi gafarar zunubanmu ga Allah maɗaukakin sarki. Domin mi? Allah ya ce shi ne mai gafarta zunubai, shi ne mai karɓar tuba ga duk wanda ya tuban masa, ga duk wanda ya koma gare shi, to Allah zai karɓe shi. Duk saɓin da ka yi, da zunubin da ka yi, da laihin da ka yi, idan ka koma ga Allah, ka tuba zuwa ga Allah, to Allah zai yahe ma. Hadisi ingantacce ya ba da bayanin wani mutum wanda ya taɓanna a bayan ƙasa, ya kashe mutum Ɗai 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 har 100 ba ɗai. Da ya kashe mutum 100 ba ɗai, sai imani da sun ya tuba ya zo gare, amma ya yi babban ɓanna, ka diba ka zubar da jini har mutum 100 ba ɗai. Don haka sai ya ƙoƙari ya samu wace irin hanya zai bi ya samu yahewa Allah, ya koma ga Allah maɗaukakin sarki. Sai je tambaya, sai iske wani abidi ya yi gamo da katar, bai fara da mallami ba, sai ya fara da wani abidi mai ƙoƙarin ibada. Sai ya tambayi, ya ce shin yanzu gashi shi ya yi zunubi, kuma zunubi mai yawa, ya kashe mutum ɗai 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 har mutum 100 ba ɗai, shin ko akwai halin da zai samu gyara ya tuba ya samu gyarawa shiryawa da Ubangiji ne? Sai wannan abidi ya ce kai, mutum 100 ɗai ɗai har 100 ba ɗai ka kashe. Sai abidi ya dibi saboda irin girman zunubin wannan ɓannat, ya ce kai, kai kan kayi ɓanna da yawa, ɓannaka ta ɓaci ta yi yawa, wanda ya kashe mutum 100 habba ɗai ya zai samu rahama Ubangiji? Ma'ana da ya ba shi fatawa da babu wurin gyarawa. Aka ce shi ke na wannan ba Allah, sai ya ce to tun da babu wurin gyara bari in kammala. Sai ya sare wannan, sai cika 100. Ya ta san mu neman kuma wani malami. To can gaba sai ya samu alimi wanda yake masani, sai ya tambayi cewa ya kashe mutum 100 ɗai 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 har mutum 100, shin akwai wurin tuba tsakani ne da Allah? Sai wannan malami ya ce mishi a a a, wa ya isa shiga tsakanin bawa da Ubangiji ne? Hanyar tuba ai buɗaɗɗa ta, duk laihin da kai ka tuba ga Allah to Allah na iya yahe ma. Saboda haka amma ga sharaɗi, ka bar wannan ƙasa ka ta san ma ƙasa ta kaza da ƙasa ta kaza, can akwai salihan mutane, akwai islahi cikin wannan ƙasa, ka zo can ka ci gabauta da Ubangiji, sannan kuma ka tuban ma Allah maɗaukakin sarki. To a taƙaice dai surat wannan ba Allah sai kama hanya zuwa wannan ƙasar. Yana tahiya kan hanya bai shiga ƙasar ba sai haɗu da Azra'ilu, malakul maut. Ashe azalinsu ya yi, sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Sai mala'ika rahama na zo ta karɓi rayuwarsa, mala'ika azaba ya zo ya karɓi rayuwarsa. Ga mala'ika azaba, ga mala'ika rahama, sai su haka majayayya. Mala'ika azaba ta ce nauna, wannan mutum bai taɓa aikin alkhairi ba, rayuwa ta yi kaɗu sam, rayuwa ta yi ɓanna ya kai fasadi, ya kashe mutum 100 ɗai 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 ɗari ɗai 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 har mutum 100 ba bisa haƙƙi ba. Saboda haka wanga mutum nauna, in ji mala'ika azaba. Mala'ika rahama na ce a to duk abin nan da ya yi ai ya yi niyyar tuba, kuma ya kama hanya zuwa ya shiga ƙasar tubabbi ya tuban mu Allah, saboda haka nauna. To suna wannan jayayya sai Allah ya aiko wata mala'ika tare da surar ɗan Adam domin ya hukunci tsakankaninsu. Sai kowane ya bayani da isku suna wannan jayayya, sai ce to kisu ku yi ƙiyasi ga inda ya yi, shin da ƙasar da ya tasamma waccan ta alkhairi da ƙasar da zai bari wace ya yi kusa gare ta, a auna tsawon tahiya ta da inda ya hito da inda zai na. Sai aka auna aka samu inda zai na ya yi zamowa kusa gare gwargwadon taƙa. Sai aka ce to na mala'ika rahama ne, sai aka karɓe shi ya shiga aljanna. Ashe kun ga shi tuba duk laihin da kai ka koma ma Allah to Allah zai karɓe ka. Don haka ya kamata mu tuba ga laihukanmu, musamman wannan zamani da muke ciki, zamanin wato fasadi ya yi yawa, wahaloli da canjin rayuwa yawa. Ka dibi yadda ake zubar da jire na mutane a wannan ƙasa tamu, yadda ake sata mutane, wadda kasa ana sata 'ya'yan kaji ko ana sata wasu abubuwa da ake sata, haka ake ɗaukan mutane a sace su kamar dabbobi a yi garkuwa da su. Ka dibi yadda hanyoyi ma ba su biyuwa, manyan hanyoyi na jirga-jirga, yanzu ka tahe da Sokoto zuwa Zamfara zuwa Kaduna zuwa Abuja cikin ɗarɗar kana addu'a ke tahiya. Don haka kaga mu tuban mu Allah, mu yi amfani da wannan dama ta watan Ramadana Mu yi ta istighfari, mu nemi tuba tsakaninmu da Allah, mu nemi Allah ya tausaya muna. Kuma ga tsadar rayuwa, tsadar rayuwa, rashin abinci, rashin kayan masaruhi, ga rashin kwanciyar hankali. To duk wannan babban maganin shi tuban ma Allah da koma ga Allah. Saboda haka ya ku al'umman musulmi, mu yi amfani da wannan dama ta watan Ramadan, lokacin da muke cikin sujada, muke cikin tsayuwa, muke cikin zama, duk halin da muke ciki, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo muna rahama, Allah ya yaye muna zunubanmu da laihukanmu wanda mun kawa Allah mun ka faɗa cikin wannan musiba. Allah maɗaukakin sarki ya ce gafirin zambi, nan muke ko? Shi Allah shi ne mai gafarar zunubi, ma'ana ga masu neman gafara, wa ƙabilit taubi, kuma shi ne mai karɓar tuba ga tubabbi waɗanda tuba zuwa gare shi, ma'ana mai jin ƙai ga waɗanda nan mai da al'amari zuwa gare shi. Allah ya ce shadidil iqab, sannan Allah shi ne mai tsananin akubantarsuwa ga waɗanda na saɓe shi, ga kafirai, yana da tsananin akuba ga kafirai. Zil ɗauli, sa'annan ma'abuci lilwantawa, ma'ana mai ma'abucin lilwantawa. La ilaha illa huwa, babu wani wanda ya cincinta a bauta mishi bisa ga cincinta sai Allah shi kaɗai. Bi ma'ana babu abin bauta da gaskiya bisa ga cincinta illa huwa, sai shi kaɗai Allah, shi ɗaya cincinta a bauta mai bisa ga cincinta. Duk wata bauta wadda ake yi wadda ba ga Allah ba, to bauta ta wadda an kai bisa ga ba bisa ga cincinta ba. Allah ce ilaihil masir, zuwa gare shi makoma take, ai almarji, zuwa gare shi makoma take ta tubabbi da kuma wato masu neman gafara da tubabbi da masu komawa gare shi da kuma waɗanda na butulce mai kafirai, to duk dai makoma gare shi take. Zai yi hisabi ranar alkiyama, ya sanya muminai a cikin aljanna, ya sa kafirai a wuta. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Mi a gaba.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا.
Na'am.
فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Na'am. Bayan wannan, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin siffat waton da kuma hukuncin masu jayayya ta ɓanna ta ƙaryatawa game da ayoyin Alƙur'ani. Allah ya ce ma yujadilu fi ayatin lahi, babu waɗanda ke jayayya a cikin ayoyin Allah, su ne ƙur'ani, illallazina kafaru, face waɗannan da na kafurta, su kawai ke jayayya domin su ƙaryatar da ayoyin Alƙur'ani, domin su karkatar da ayoyin Alƙur'ani, domin su hana a gane ayoyin Alƙur'ani. To duk masu wannan jayayya, Allah ce kafirai ne. Masu jayayya akan waton gada abi Alƙur'ani, akan gada a gane Alƙur'ani, akan gada a yi aiki da Alƙur'ani, akan ƙaryatar da Alƙur'ani, to ba masu irin wannan jayayya, Allah ce face waɗannan da na kafirta. Allah ce fala yagruka taqallubun fil bilad, sannan kai da kawunsu, tafi-tafinsu a cikin duniya, a cikin garuruwa, tafi-tafinsu ta hanyar kasuwanci da jirga-jirgarsu, ta hanyar tara kuɗi da nerori da daloli, gada ya ruɗar da kai. Duk abin da za su tara na dukiya, na kasuwanci, na kayayyakin duniya, to gada ya ruɗar da kai, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ko kuma ya kai mai karatu, ya kai mai saurari. Duk irin yadda haga kafirai masu ƙoƙarin ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, duk matsayin da sun ka hau duniya na tara abin duniya, na tara wata rangama ta duniya, Na shiga cikin duniya, ba su can ba su can, to gada ya ruɗar da kai, ba su iya hana wannan addini ya kai inda Allah ya ce ya kai, ba su iya wato turmuje wannan ƙur'ani, ma'ana ba su iya ɓatar da wannan ƙur'ani su hana shi. Ƙarshensu musiba, ƙarshensu wuta, ƙarshensu hasara, ba za su yi ƙarshen ƙwarai ba. Don haka gada girman duniya nasu da abin da sun ka tara na duniya da kai da kawunsu na duniya ya ruɗe ka ga cewa ai suna bisa ga taimakon Allah, ko suna bisa ga rahama Allah, ko suna bisa ga samun nasara. A'a, duk wannan ba za su same shi ba. Mi a gaba.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم.
Na'am.
وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Na'am, kadzabat qablahum qaumu Nuhin, wato qaumu Nuhin, mutanen Annabi Nuhu, kadzabat qablahum, sun ƙaryatar da manzanninsu, qablahum, kamin waɗannan kafirai na wannan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ƙaryatar da manzunsu. Ba su ne harko ba, mutanen Annabi Nuhu alaihi salam sun gabace su da irin wannan aiki na ƙaryatar da manzon Allah Annabi Nuhu alaihi salam. Wal ahzab, sannan da kuma ƙungiyoyi waɗanda na biyo bayan, min ba'adihin, bayan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, akwai ƙungiyoyi na kafirai waɗanda na biyo bayan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, kamar su Adawa, kamar su Samudawa da makamantansu. Dukkansu sun ƙaryatar da manzanninsu. Saboda haka waɗannan kafirai na wannan zamanin naka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su ne harko ba. Duk abin da za su yi na ƙaryatar da kai, to an gabace su. Sannan waɗannan da na gabace su, wa hammat kullu ummatin bi rasulihin liya'khuzuhu, kowace al'umma ta yi ƙuduri, ta yi niyya, ma'ana ta yi ƙoƙarin ta kashe manzunsu. Kowace cikin ahzab ɗin nan, kowace al'umma ta yi niyya ta kashe manzun da Allah ya aiko mata, amma Allah bai ba su nasara ba, ba su ci nasara ba. Madadin su kashe manzo, to su Allah ya halakar. Wajadalu bil batil, sai suka yi jayayya, bil batil, da gaskiya, da ƙarya, liyudkhilu bihi al, domin su kau da gaskiya da wannan ƙaryar, ma'ana domin su turmuzar da gaskiya da wannan ƙaryar. Allah ce fa akastuhum, sai ni kama su. Fa kaifa kana iqabi, ya ƙarshen kamuna ya kasance, ya ƙarshen akubata ta zamo gare su. Bi ma'ana sun kuɓuta? A'a. Sun tsira? A'a. Dukkansu Allah ya halakar da su, ba su ci nasara ga manzanninsu ba. Mutanen Nuhu alaihi salam sun ci nasara ga Annabi Nuhu? Ba su ci ba. Mutanen Hudu alaihi salam sun ci nasara ga Annabi Hudu? Mutanen Salihu alaihi salam, to dukkansu dai Allah ya akubantar da su, ba su ci nasara ba. Saboda haka su ma waɗannan ba za su ci nasara ba ga wannan wato muƙawama da suke yi da kai. Allah ba zai ba su nasara ba. Saboda haka ka dibi ƙarshen yadda Allah ya musu aƙuba, yawa maƙiyansa aƙuba, ya azabtar da su, azaba ta sauka ga inda ya kamata ta sauka.
Allah ya ce wa kadhalika.
وكذلك حقا كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Na'am, wa kadhalika, kamar haka, ma'ana kamar yadda azaba ta tabbata ta sauka ga ƙarnunnuka waɗanda na shuɗe, waɗanda na ƙaryatar da manzanninsu, kamar yadda azaba ta sauka gare su, to haka ne haƙƙat kalimatu rabbika, kalimar ubangijinka ta tabbata ga cewa alal kafirin, alal ladina kafaru, akan waɗannan da na kafurta, cewa Allah zai cika jahannama da su, annahum ashabul nar, cewa su abokan wuta ne, ma'ana su 'yan wuta ne. Allah ya riga ya tabbatar da wannan kalima cewa Allah zai cika wutar jahannama da su. Allah maɗaukakin sarki ce alladina
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم.
Na'am.
يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما.
Na'am.
فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Na'am, bayan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu bayani game da matsayin Alƙur'ani da kuma matsayin masu jayayya domin waton su kau da mutane ga ƙur'ani, ma'ana su ƙaryatar da Alƙur'ani, su ɓata Alƙur'ani, irin sakamakonsu, da kuma ba da misalai ga waɗanda na yi aiki irin aikinsu daga cikin magabata, kafiran da na gabata. To sai Allah maɗaukakin sarki a wannan aya da alaran mai karanta muna, Allah yana nuna muna falalai imani da muminai domin su ci gaba da nacewa ga imaninsu da aiki da imani, saboda irin tanadi da albarkar da Allah ya musu. Allah ya ce alladhina, waɗannan da ya hamiluna arsha, suke ɗauke da al'arshi, wa man haulahu, da kuma waɗanda ake koyi da al'arshi. Shi al'arshi waton wata halitta ce daga cikin halitta Allah, kuma wani bagire na cikin sammai inda Allah ya keɓe na mulkinsa. To wannan al'arshi, mala'iku suna ɗauki da wannan al'arshi, sannan kuma wasu na kewaye da wannan al'arshi, wasu gaba, wasu baya, suna kewaye da al'arshin Allah. Su waɗannan mala'ikun waɗanda aka ɗauke da al'arshi da kuma kewaye da al'arshi, to su ne a falalul mala'ika, su ne waɗanda na mala'iku daraja, wa aka ramahun, kuma su ne na hi mala'iku girman kusanta da daraja alallahi ga Allah. Su waɗannan mala'iku, to su ne nan waɗannan mala'iku kuma su ne ake ce mala'ikatul kiram, su ne wato mala'iku masu daraja waɗanda kullum suna kewaye da wannan al'arshi, suna girmama Allah, wa yuqaddisunahu, suna tsarhake Allah, wa yunazzihunahu, suna tsarhake Allah an kulle aibin wa naqasin, daga kowane irin aibi da kuma abin nan da kuma wani cikas. Suna tsarhake Allah daga kowane irin aibi da wata tawayewa. Sannan suna tabbatar ma Allah girma ne, suna gode ma Allah, suna siffanta Allah da kamalarsa, suna yin tasbihi ga Allah.
To waɗannan mala'ikun Allah maɗaukakin sarki ya ba mu bayanin su, suna yin tasbihi bihamdi rabbihim, tare da gode ma ubangijinsu. Kowane lokaci cikin tasbihi suke, suna haɗe cuɗanyi da gode ma ubangiji, ma'ana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Wa yu'minuna bihi, kuma suna yin imani da Allah, bi ma'ana ai suna tabbata ga imani da Allah, shine wa yu'minuna bihi, ai wa yu'minuna billahi imanan, suna imani da Allah imanan rasikhan yaqinan, imani na yaqini ga Allah madaukakin sarki. Sannan bayan wannan imanin, wa yastaghfiruna, suna neman gafara, suna roƙon gafara, Allah ya yi gafara, lillazina amanu, ga waɗanda na yi imani. Bayan imanin su da Allah, da tasbihin da suke wa Allah, da tsalake Allah da suke yi, kuma wa yastaghfiruna, suna neman roƙon gafara Allah, lillazina amanu, ga waɗannan da na yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, wasu ita kulla shay'in rahamatan wa ilma. Ya Allah, ya ubangijinmu, kalilwanci dukkan komi, waton kalilwance shi da rahama, ma'ana rahama ka talilwanci dukkan komi, ma'ana ta yi komi yawa, wa ilma, sannan iliminka ya kewaye bisa ga dukkan komi, iliminka ya yi komi yawa ya Allah, shine wa ilma. Fagafir, ya Allah, muna roƙonka ya Allah ka yi gafara, lillazina tabu, ga waɗannan da na tuba, sun ka tuban ma Allah, wattaba'u sabilaka, suka bi sabilaka, hanyarka ya Allah. Duk waɗanda na tuban ma suka bi hanyarka ya Allah, gafarta musu. Waƙihim azabal jahim, kuma ka kare su daga azabar wutar jahannama. Allah ka shigar da su aljanna. Kowace rana da kowane lokaci suna cikin wannan addu'a ga masu imani. Wannan ayat ta nuna mana irin darajar imani da kuma darajar mumini. Shi mumini ba wai nan cikin ƙasa, bisa ƙasa kawai yake da daraja da imani ba, daidai da can cikin al'arshi, can samman sammai, ƙarshen sammai inda al'arshin Allah yake, to waɗannan da ke kewaye da al'arshin Allah suna yin addu'a cewa duk wani mai imani wanda ya bi hanyar Allah, Allah ya haɗa shi da gafara. Allah ka yahi mai mi a gaba.
وأدخل ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, wa adkhilhum, ka shigar da su, su waɗannan da na tuba sun ka bi hanyarka, ka shigar da su jannati adan, gidajen aljanna adanin lati wa attahum, waɗannan da ka yi musu alƙawali, ka shigar da su gidajen aljannan nan ta tabbata ta zama, wannan da ka yi musu alƙawali, ya Allah ka shigar da su waɗannan gidajen na aljanna. Suna wannan addu'a dare da rana kowane lokaci. Ba su ɗaya ba, wa man salaha, da duk waɗanda waton suka yi aiki na ƙwarai, min aba'ihin, daga cikin iyayensu, ma'ana waɗanda suke salihai masu aiki na ƙwarai daga cikin iyayensu, ya Allah su ma muna roƙonka ka shigar da su aljanna wannan da ka yi musu alƙawali, aljanna zama, ka shigar da uwayensu ya Allah, ba su kaɗai ba, duk waɗanda na yi imani suka yi aiki na ƙwarai daga cikin iyayensu, su ma ka shigar da su a cikin wannan rahama. Wa azawajihim, da matattakinsu, su ma duk waɗanda na yi imani su ha kyautata aiki, ya Allah ka shigar da su a cikin waɗannan gidajen na aljanna, ba su kaɗai ba, wa zuriyatihim, da zuriyarsu, ya Allah su ma ka shigar da su A cikin wannan gidajen na aljanna. Ya an ce zuriya a nan, kaga ambaci aba'ihim ko wa azawajihim. To an ce wa azawajihim, sannan aka ce da matattakinsu, aka ce wa zuriyatihim, kenan auladihim, da 'ya'yansu da jikokinsu. Duk wanda ya kyautata, ya bi Allah da da'a da islahi, ya Allah ka shigar da su a gidan aljanna. Innaka, lalle kai Allah, antal aziz, ya Allah kai ne mabuwayi gagarare wanda komi ba ya buwayarsa, alhakim, sannan kuma kai ne wato mai hikima. Bi ma'ana alhakim a nan, ma'ana kai ne mai aza abu duk inda ya dace ya aza shi. Shine ai alhakim fi halqihi, wato mai hikima a cikin halittarsa, wa sun'ihi, da ayyukansa, wa hukumihi, da hukuncin shi, wa shar'ihi, da shari'arsa. Mi a gaba, Allah ramma.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Na'am.
وذلك هو الفوز العظيم.
Wa qihimus sayyi'ati, ya Allah ka kare su daga mummunan sakamako, ka kare su daga mummunan sakamako, saboda haƙiƙa duk wanda ya samu mummunan sakamako, to ko nan duniya ya shiga uku. Ko nan duniya aka yi jarabawa, ko ina ka ci zero, ai babu daɗi. Zero, zero, ko mina na zero, ko mina na zero, ko mina na zero. Ko kuma ko nan duniya ya zan duk inda an ka ambace ka sai an ce Allah tsine wani, kai wani, kai Allah waddai wani, Allah waddai wani, Allah waddai, ai ba ta yi kyau ba. To balle sakamakon lahira. Allah, sai mala'ikun suka ci gaba da addu'a: ya Allah, wa qihimus sayyi'at, ya Allah ka kare su daga mummunan sakamako, mummunan sakayya, ka yahe musu. Wa man taqis sayyi'at, ya Allah duk wanda ka kiyaye daga mugun aiki, mummunan mugun aiki, yawma izin, wannan yini na ranar alkiyama, faqad rahimta, lalle Allah haƙiƙa kai mai rahama. Allah kai muna rahama, Allah ka kare mu daga mummunan sakamako. Duk wanda ranar alkiyama Allah ya mai rahama, Allah ya mai jinƙai, Allah ya kare shi ga mummunan sakamako, ran ya yi arziki, ya isa barka, ya tsallake. Wa zalika, wannan huwal fawzul azim, shine babban rabo wanda kowa ke son ya samu, ma'ana shine sakamako babba, shine ranar barka. Fawzul azim shi ita ce ranar barka, ma'ana ranar rabo babba wanda babu rabo kamatai. Ka haɗu da Allah ranar alkiyama, ya kare ka daga muyagun ayyukanka, ya baka sakamako mai kyau, ya yahe ma miyagun laihukanka. To duk wanda Allah yawa haka, yawa wannan rahama, haƙiƙa Allah ya ji ƙanshi kuma Allah ya taimake shi. A wannan ayat akwai wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya masahabbansa cewa daga cikinku babu wani wanda aikin shi zai tsar da shi, ya tsar da shi daga wuta ya shiga aljanna, sai in Allah ya yi mai rahama, ya lulluɓe shi daga rahamarsa. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai sahabbai suka ce: ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta anta, hakkai ma aikin ka bai tsare da kai ka shiga aljanna sai Allah ya lulluɓe ka da rahamarsa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: hatta ana, hanni ma ban shiga aljanna illa an ya tagammadani Allah bi rahmatihi, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Don haka hakika duk wanda Allah ya lulluɓe da rahamarsa ranar tashin alkiyama, ya kare shi daga mummunan ayyuka ne, faƙar rahimtahu, lalle Allah ka mai rahama, ma'ana ya shiga rahama kenan. Wannan kenan a wannan hadisi ya nuna muna aikinka bai kai ka aljanna, aikinka Bai kai ka duk abin da za ka aikata sai tare da samun taimako da rahama daga Allah sai ka shiga aljanna. Sai dai aikin nan naka zai zama musabbabi, zai zama musabbabi, amma shi ɗaya tsantsaron aikan don shi a kai ka aljanna, a'a, sai tare da rahama Allah. To kuma Allah yana yin rahama, yana yin jinƙai ga aikin da ya ce ka aikata ka aikata, to waɗannan su ne zai wa rahama. Allah ya sanya mu a cikinsu. Don haka a haƙiƙa wannan aya ta nuna muna waton irin matsayin muminai da irin alheri da za su riska ranar alkiyama, irin tanadin da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu ranar alkiyama. Wannan addu'a ta mala'iku babban al'amari ne, kuma babban rabo ne. Kai kana ganin kanka nan cikin ƙasa, ka yi sallah, ka yi azumi, kana ta addu'o'i, to bayan addu'arka ashe akwai halittun da Allah ya tanada mahi daraja, su ma suna can su nema addu'a don imanin nan da ka yi da Allah, ka tsaya ma gaskiya, ka bi Allah. Ashe jama'a, babu wani rabo da wata falala wadda ta yi imani da aiki na ƙwarai. Duk mumini mai aiki na ƙwarai yana cikin waga addu'a. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye imani, mu kiyaye aiki na ƙwarai. Mi Allah ya ce gaba?
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم، من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal ladina kafaru, lalle waɗanda na kafirta. Na an dawo ga magana kafirai. Can ba muna magana ne akan sakamakon imani da mumine ba? To nan mun dawo ga magana kafirai. Dama shi Alƙur'ani haka yake, idan an haɗe nan sakamakon muminai, nan kuma sai a haɗi sakamakon kafirai. To Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari da irin wato alkhairi da sakamako wanda yawa muminai tanadi ranar alkiyama da kuma nan duniya, irin addu'a alkhairi da suke samu ga waton mala'ikun Allah muƙarabun. To nan sai Allah maɗaukakin sarki ya dawo yana ba mu labarin su kuma matsayin kafirai, domin mu nisanci kafirci da aiki da kafirci. Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal ladina kafaru, lalle ne waɗannan da na kafirta, ma'ana waɗannan da duniya rayuwarsu jayayya domin su ɓattar da gaskiya, jayayya da ƙarya don su ɓatar da gaskiya. To su kan ranar alƙiyama yunaduna, ana yunadauna, haka shike, yunadauna, ana kiransu, ai suna jin kira, wani sauti na kira, min ba'idin, wani wuri nesa, ba su san mai kiran ba, ba su san mai kiran su ba, sai inda kiran zai hito musu ba. Domin ana musu wannan ne domin rashin tausaya musu, don gallaza musu. Ka ji kira mai kaushi na hirgita, baka san inda kiran ke hitowa ba, kaga alama ce ta kausasawa da rashin tausaya musu. Me ake ce musu a wannan kiran? Lamaƙatullahi, lalle ƙyamar Allah da ƙin Allah wanda yake gare ku, akbaru, ya hi girma, min maƙatikun anfusakun, yadda kuke ƙin kawunanku, yadda kuke rashin ƙauna, kuke ƙin kawunanku, to haka ƙin Allah ya hi girma gare ku. Lokacin da kafirai za su shiga wuta, sashin suna ƙiyayya da sashi, sashin suna ƙyamar sashi, sashin suna la'anta sashi. Kaiwa ne wanga aiki gare ku mu gane shi, ku na jagorance mu ga wannan aiki na kafirci. Saboda haka sashin suna ƙiyayya da sashi, sashin suna la'anta sashi. To sai a kire su a ce ƙin da Allah ka yi muku yau ya haƙin da kuke wa kawunanku.
To ƙin Allah ya yi girma, ya yi tsanani gare ku, ya yi ƙin, ya yi tsanani, ya yi tsananta a kanku. Istudu'auna, a lokacin da can duniya ake kiran ku ilal iman, zuwa ku taho ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani da Alƙur'ani, ku bi gaskiya. Amma ina, fala tu'minu, ba ku yi imani ba. Saboda haka yau inda Allah ka yi muku ya hiƙe ku can da kuke wa juna can duniya da wadda kuke wa juna a lokacin da za ku shiga wuta kuna la'antar juna. Mi za su ce?
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا.
Na'am.
فهل إلى خروج من سبيل؟
Ƙalu, sai su dawo suna nadama. Su kafirai za su yi nadama. Duk yadda kafiri nan duniya yana hura hanci, yana ƙaryata ƙur'ani, yana cewa ba gaskiya ba ne, yana ganin musulmi wawaye, shi a daidai, to sai ya yi nadama ranar alkiyama. Ƙalu, za su ce, rabbana, ya ubangijinmu, amattana isnaini, ya Allah ka kashe mu kashewa guda biyu, ai wato mun yi mutuwa mutuwa guda biyu. Wa ahaitana isnain ithnatayn ko ya tanassanataini, ya Allah ka raya mu rayuwa biyu. Don haka wannan ni'ima Allah ka yi mu na ita. Wace irin mutuwa ce mutuwa biyu? Can da suna ɗigun maniyi, kaga amawatun, matattu ne. Sannan bayan suna ɗigun maniyi Allah ya raya su, sun ka zama mutane, ya samu su ji da gani, sannan kuma ya koma kashe su. Kaga mutuwa ta biyu kenan. Rayuwa ta biyu kuma, wato suna ɗigun mani Allah ya raya su, kaga rayuwa ta farko kenan. Bayan ya raya sun zan mutane, kuma ajalinsu ya zo ya kashe musu, ya kashe su sau biyu, ya raya su sau biyu. Don haka abinda suke niyya a nan su nuna Allah ya kai matuƙa ga musu ni'ima. Suka ce bayan sun haɗu wannan magana, sai ce, ya Allah, fa'atarafna bi dhunubina, ya Allah mun yi huruci, mun yi ikirari da zunubanmu, ya Allah mun karɓa laihukanmu, abinda duk an ka ce mun yi, laihin da duk mun ka aikata, ya Allah mun yadda mun aikata shi, muna neman afuwa. Fahal nina na fahal ila khuruj min sabil, shin ya Allah akwai wata hanya ta hita daga wuta a koma duniya domin mu gyara? Akwai wata hanya ta koma duniya domin gyara? Eh, ya Allah shi muke roƙo, a samu ta hanya a mai da mu duniya, mu yi imani da kai ya Allah, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi hajji, mu yi istighfari, mu zan cikin bayan ka salihai, mutanen ƙwarai masu bauta ma. Ya Allah akwai hanya koma duniya? Ina, babu hanya. A ce musu la, a duniya ai ta ƙare, shikenan. Allah maɗaukakin sarki ya ce musu, zalikum.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم.
Na'am.
وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Zalikum, Allah ya ce wagga azaba da kun ka sami kanku a ciki, wadda kun ka kasance a cikinta, to ita ta dace da ku, kuma ita ce makomakku. Bi annahu, saboda yadda abin yake, lalle ne dalilin wannan, kun kasance can duniya, kun zamo a can duniya, idza du'iya Allahu, idan aka kirai Allah wahdahu shi kadai, cewa ku bauta mai, ku kadaita Allah, an ha kadaita Allah bi tauhidihi a bayan ƙasa, don darajar mumini. Waton wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ɗakin Ka'aba da jinin mumini.
Jinin mumini, ka zubar da jinin mumini guda, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce rosa ɗakin Kaba ya yi sauƙin zunubi a wurin Allah bisa kashe mumini guda a bayan ƙasa. Mumini na da daraja. Allah ka ƙara muna imani, Allah ka ƙara muna aiki na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayanka muminai. Allah ka tsare muna imaninmu, Allah ka tsare muna imaninmu, domin imanin kullum ka yi addu'a Allah tsare ma imaninka, saboda muna cikin wani lokaci wanda za a ga mutum ya waye gari yana mumini, kamin marece bai mumini, ya mareta yana mumini, kamin sahe yana kafiri, saboda camfe-camfe da haɗe abin nan, ƙirƙire-ƙirƙire da kallace-kallace da wasu abubuwa. Allah ya kare mu. Don haka za a ga wannan ƙasa tamu, irin hitinonin da ake ciki da tashin hankali, ko da zubar da mu jinin mumini guda ai yana kawo mana wanga bala'i. Balle yanzu a zo ga gari a iske mutum mumini mai azumi mai sallah wanda Allah kawai ya riƙa, a ta cikin gida ne a kashe shi, babu li bala, kawai a halbe shi, a zubar da jini ne, a bai yara ne marayu. Wannan musiba ta yi yawa. Haka ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, mu yi amfani da wannan wata mu yi ta tuban ma Allah, sannan mu yi ta roƙon Allah gafara, sannan mu yi ta addu'o'i ga kanmu, mu wa 'yan uwanmu, mu wa ƙasanmu. Allah ya muna makoma mai kyau, Allah ya kawo muna sauƙi da rahama a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ya zannar da mu lahiya, Allah ka yaye muna wannan hali da mun ka samu kanmu na wato rashin zama lahiya, rashin tsaro, abin nan, tsadar rayuwa, tsadar rayuwa. A yi ta roƙon Allah, ba mai iyaye mu na wannan musiba sai Allah. Ko moda ce hake alaramma, rayuwa tana da tsada. Don ko magi ka tafi saye, ya an jima sai ka je ya ƙara, ya an jima ya ƙara, ya an jima ya ƙara. Magin gafa wanda dole haka ba da naira 20 a so ma magi. Don haka ba abin da an magani illa addu'a da roƙon Allah ya kawo muna sauƙi. Sha Allahu a wannan aya za mu aje. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.